بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 29 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2021. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 467 cikin jerin giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullah ta'ala. A karatun da ya gabata, in ba manta, mun kwane babu sibabil qunuti fi jami'is salawat, babun da ke kantar da mu musabancin yin qunuti a cikin dukkan salloli. Mun karanta hadisi da ke malai fara kawo a wannan babi, wanda hadisin malam ya kawo shi ne daga sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, cewa annabi ya kasance yana yin kunuti bayan ya gama karatun sallah, ya dago daga ruku ya ce sami Allahu liman hamida, yana kunuti cewa Allahumma anjil walid bin al-walid, Allah ka tserar da Walid dan Walid. A wancan zama mun bayani waye Walid dan Walid. Sannan kuma wa Hishama wa Salamata bin Hisham, da Salama ɗan Hisham, shi ma mun bayani a guje cewa ɗan uwan duk dangi ne dai haka. Wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wal mustada'afina min al-mu'minin, duk masu rauni Allah ka tsirar da su. Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar, annabi ya ce ya Allah ka tsananta kamunka akan Mudarawa. Shi ma wancan karatun mun bayani mai tsawo game da wasuwaye Mudarawa, suwaye Rabi'awa a cikin kabilan Larabawa. Waj'al alaihim sini ka sini Yusuf, sannan ka ɗora masu fari kamar yadda ka sa wa mutanen Annabi Yusuf fari. Annabi ya ci gaba cewa Allahumma la'an Lihyan wa Ri'la wa Zakwan, Allah ka tsina wa'annan kabilu guda uku. Lihyan sunan kabila ne, Ri'l sunan kabila ne, Zakwan sunan kabila ne. Wa Usayyata asatillaha wa rasulahu, Usayya ita ma Allah ka tsine mata kuma ta saba Allah da manzansa. Ina fatan fahimta. To nan sai Abu yake cewa, sai mai ruwa yake cewa summa balagana annahu taraka zalika lamma unzila laysa laka min al-amri shay. Daga baya sai manzon Allah ya daina wannan utiri din, wannan kunuti din, bayan an saka mai cewa laysa laka min al-amri shay'un. Ina fatan fahimta. To za mu ji gutsatsarin Abu ruwayoyi na Abu Huraira, wanda za mu dai kanta mas'aloli koko da fa'idoji da ke cin wannan hadisi kamar da muka ji shi, sannan mu koma cin sauran hadisan. Allah samu dace. A nan mai sharhi ba shi a cikin naku yake cewa al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko game da shi wannan hadisi din da makanta na Abu Huraira, sai ce muttafaqun alai, Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi na Abu Huraira. Sai al-mas'alatu thaniya, ta biyu, fi takhriji, game da wanda suka fitar da wannan hadisi din bayan Bukhari da Muslim din. Na farko Bukhari Muslim fitar, sannan gashi nan malamai da yawa sun fitar, irin su misali Imam Nasa'i, Imam Baihaqi, Ibn Majah, Abdurrazzaq, Shafi'i, Humaidi, ga sunan barjik wanda suka rawaito wannan hadisi na Abu Huraira. Allah samu dace. Sai al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, fi fawaidi, game da fa'idojin da za mu tsinta a cikin shi wannan hadisi din. Da me da me yake karantar da mu? Malam ya ce na farko minha, daga cikin fa'idar sai ce bayanu sibabil qunut fi salawati kulliha.
Akwai bayanin musabbancin yin kunuti a cikin salloli gaba ɗaya. Ma'ana yin kunuti a cikin salloli gaba ɗaya tun daga azhar har isha, a tun daga asuba har isha mustahabi ne. Amma sai ce idza nazalat bil muslimina nazila. Idan wani bala'i ya sauka wa musulmai kenan. Idan wata mas'ala ta bala'i ta sauka wa musulmi, to a nan ya halarta musulmi su kunuti, kuma ba a sallah asuba kaɗai ba, a cikin dukkan sallolinsu da za su yi in an gama ruku'u. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Me ake cewa nazila? Nazila shine wani bala'i da ya auka wa ko dai dukkan musulmi ko wasu musulmi da ke wani wajen inda ba za mu iya kai masu taimako ba. Misali, in mun kalli shi nassin hadisin da muke karantawa, za mu fahimci cewa a zamanin manzon Allah an samu wannan mustad'afuna suna ina? Suna cin garin Makka. Ƴan uwan sun ɗaure su, suna kaza da kaza da kaza, masa azaba. Ina fatan fahimta. To a zahiri abin so shafa, amma dai shafi musulmai. Sannan akwai wani abu wanda za mu zo mu karanta saɓan da ake ciki, shine akwai wata nazila ta faru, annabi wayannan ƙabilun da ake karantawa, Ri'il Zakwan, duk ƙabila ce ta Banu Aslam, su suka haɗu. Ina fatan fahimta. Ƙabila ce amma da ƙabilu a cikinta, suka zo suka yi manzon Allah ƙare cewa sun musulunta, ya haɗa su da makaranta, ko kuma a je waje kaza suna ganin aka yi bayanin addinin musulunci za a musulunta. Annabi ya ɗauki makaranta masana Ƙur'ani da fiƙihu mutum 70 ya ba su. Sai da suka je nesa sai suka haɗa kai gaba ɗaya suka kashe su. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan bala'i ne auka gidan musulunci, a samu makaranta irin waɗannan a ce an kashe su, to wannan bala'i ne. Ina fatan fahimta. Don haka nazila wani abu ne da ke iya auka musulmi ringa cutar da addinin su da kuma rayuwa, ana ɗaukar shi a matsayin nazila. Misali, lokacin da Amerika ta yi gangamin abin nan, za a iya mata, ta je ta faɗa Afghanistan, ba don kuma banin shari'a musulunci, kuma ba za mu iya faɗa da ita ba, za mu iya mata kunuti kamar yadda musulmi sukan ga a wancan lokaci din. Sai dai abin takaici, mutane ba su iya kunutin ba. Sai ka ji mutum na wa Amerika addu'a kuma ya koma yana kan shi mummunan addu'a, ko kuma ya ɗauko wata magana kuma can ita yake kunutin kuma. Kai, mun dai ji shirme da yawa. Ina fatan fahimta. Kamar yadda Katafawa suka ritsa musulmi a Zangon Kataf a lokaci can, suka kama da kisa da ƙona da zuba a rijiya, mu kuma nan ba dama mu kai taimako. Ina fatan za mu yi su kunuti, mu kira, za mu ji har da kiran suna za a iya wannan abin. So idan wani abu ya faru na gaba ɗin musulunci, to a iya wannan kunuti ɗin, kuma za a ci gaba da har sai lokacin da Allah ake gani ya yi wannan matsala ɗin. Allah samu fahimta. To mun ji kuma kunutin bai keɓaci sallar asuba ba. Malai ce minha, daga cikin fa'idojin hadisin, bayanu kauni mahallihi ba'da ruku. Wannan yayi bayani ƙarar cewa ana yin kunuti ne bayan an dago daga ruku'u. Za mu ji akwai saɓani, wasu sun ce kafin ruku'u, wasu sun ce bayan ruku'u, amma a zahirin abin da ya bayyana cikin hadisin shine annabi na yin kunuti ne bayan ya dago daga ruku'u. Wa minha, fa'ida ta uku, istihbabul jam'i baina sami Allahu liman hamida wa baina rabbana wa lakal hamdu lil imami. Wanda ya kantar da mu musahabbancin liman idan ya dago daga ruku'u hada da sami Allahu liman hamida da kuma rabbana wa lakal hamdu. Wannan kaga ya saba akan mazhabin da muke tabar shi a Najeriya, mazhabin Malikiya. A Malikiya an raba aiki ne guda biyu. Shi liman zai ce mene? Sami Allahu liman hamida. Mamu su kuma su ce mene? Rabbana walakal hamdu. To shi ne malin ke cewa a'a, liman ma zai ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, tun da gashi annabi ya hada su a nan wajen. To ka kuma wanda zai ce bai yi ba. Ina fatan fahimta. Sai malin sai ce wa ammal ma'mum, amma su mamu, fal arjahu annahu la yaqulu sami Allahu liman hamida. Mafi rinjayen magana shine shi ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, sai dai ce rabbana walakal hamdu. Ina fatan fahimta. Wannan shine abin da shi Malam Ali Adam al-Ethiopi ta ba kansa. Amma mun yi bayani cewa a'a, kun in za ku tuna can baya mun tattauna matsala ita kanta ma.
Har mun ba ku reference da littafai, littafin da Imam Suyuti ya rubuta kan ita wannan mas'ala, wanda ban yi halatto da sunan shi yanzu. Ina fatan faɗi menene tasmi, cewa ya halasta a nan ya tattara bayanin cewa yadda liman zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, haka ma mu za ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Haka Malam Nasiruddin Albani cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ba dan kada lokaci mana tsawo ba, ka kuma a fita da yawa, da mun ɗauko gashi nan muna da asali sifatu salati a wajen duka liman da mamu za su ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye, ba kamar da malai ya tabbatar ba a wannan waje. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sai ce bal yaktasiru ala tahmid wa qad taqaddama annahu yujuzu an yaqula rabbana wa lakal hamdu. Kuma ya gabata cewa a wajen ya halasta ka ce rabbana lakal hamdu, ko ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko ka cire wawun ɗin nan ka ce rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Jama'a, kun gane abin da ke ishara kan shi? In ka dago sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, ko kuma sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Ina fata an fahimta. Allah sa mu dace. Yace bi ithbatil wawi wa hadfiha wa qad thabata amrani fi sahihaini. Wannan umarnin guda biyu duk sun tabbata cikin Bukhari da Muslim wa ghairihima, wa sabaqa bayanu ma'ana hadhihi wa. Wa minha, daga cikin fa'idoji na wannan hadisi, jawazu du'a'i li qaumin bi ta'ayini asma'ihim. Yana nan halascin yin addu'a ga wasu mutane ta hanyar a bayyana sunayensu. Wasu mutane musulmi suna buƙatar addu'o'inmu, to ya halasta mene mu bayyana sunayensu, mu ce ya Allah ka tserar da wane da wane, ya Allah ka wane da wane kaza, kai masu kaza kaza kaza, ya halasta. Kenan ka ga babu ala ko addu'o'inmu ne da gobe, kaman ɗalibai ustazai da ake cewa ku mana addu'a, babu laifin kada kin da ka addu'a ka ce ya Allah wane da ya roƙe ni cewa saki addu'a, Allah ka biya wane buƙatarsa. Ina fata mun fahimci wannan abin. Wane ma ya ce sai addu'a, ya Allah ni ba komai ba ne amma suna kyautata mun zato, Allah ka biya mu wani buƙatarsa. Kuma in kai ba ba a cikin aljihun ka za a biya ba, ina fatan fahimta. Rahama yalwa ce ta Allah zai yi, kai kuma kai lada zaka samu. Sannan kai mai mutane addu'a ka sani annabi ya ce duk sanda ka dan waƙa addu'a baya nan, kai ma za a sa wani mala'ika ya maka addu'a ce amin, kai ma Allah baka irin wannan abin. Mu saba mu zama mutanen kirki, mutanen alkhairi, masu alkhairi ga mutane. Ina ba ta fahimci wannan abin. To kai wanda ya rowa addu'a kaga ai aljihun shi ba zai taɓu ba kenan ko wanda ya kasa ya ce Allah ka biya wani buƙata, ya kake ganin a ce kwasa daga aljihun shi? Ina fata mun fahimci wannan abu. So ya halasta daga baki mai addu'a mu kira Allah ka biya wani buƙata, ka tsare wani kaza da kaza da kaza. Jama'a mun fahimci wannan abu? Sai kuma yake cewa wa asma aba'ihim, kuma har ama kira sunan iyayensu. Wa anna zalika la yubdilu salata, wannan kuma bai bata sallah ba, khilafa lil Hanafiya, sabanin Hanafiya. Shi wa Hanafiya cewa suka in ka kira sunan wani a sallah, kai idan kai addu'a ba da wani lafazi zuwa Qur'ani ba, sallah ka ta ɓaci. Hadisi mal Nasiruddin Albani kacin silsila sahiha, Abdullah dan Mas'ud ne annabi ya ce shi yana sallah a tsaye yana ta kira, da ya zo daidai wajen Abdullah dan Mas'ud sai tsaya ta kwarar addu'a, yana ta kwarar addu'a. Annabi sai ce wannan yana addu'a, ya roƙi addu'a kuma Allah ya amsa masa, ko yana addu'a inda Allah zai amsa masa. A lokacin akwai Abubakar da Umar, sai da suka yi gaba sai Umar ya ce bari dawa ba Abdullahi dan Mas'ud bishara abin da annabi faɗa kan addu'arsa. Yana zuwa sai ya ji to ai Abubakar har ya zo ya faɗa ya wuce. Ina ba da fahimta. Wato duk da aka tsere tsere wajen aiki alkhairi sai Abubakar ya masa fintin kau. Ko fahimta? Kai Allah mai iko. Wato shi Abubakar nan da zaka iya suranta surar shi a kwalwaka in aka baka so sai ka kawo wani baiwa Allah ne. Aka ce mutum ne dan tsololo haka, bai da kiba, kun fuskar shi ya tsamurarra haka, yana da dogon fuska, yana da kwarmin ido haka, yana da ɗan katon goshi haka. Ina fata mun ji abin nan. Haka haka annabi ke cewa mutum ne mai rauni a jika, amma a imanin shi mutum ne mai ƙarfi. Da haka a cikin sabai kaf ba wani in ka tara ba su ƙarfin Abubakar ba. Ashe abin ba a training ba ne kenan.
Ballantana ka ce bari ka je inda ake koyon training ɗin nan, ko ka koyi daga ƙarfe, ko kai ma ka zama ƙato. Ga inda ka za ka zama ƙato nan, ka je ka koyi hadisi da Qur'ani, in ka iya ka bauta wa Allah ka ƙarfi yanda za ka samu. Kaga duk wannan masu training ɗin da ake cewa zai kawo energy, zai kawo, wallahi da za mu kula da nafilfilin rawatib da qiyamul layli, Allah da wahala ka mutum irin wannan ratattaka ki tsofar. Rawatib, sallar nafila kafin azhar, bayan azhar, bayan magariba, bayan isha, bayan cikin dare, raka'atul fajri, me take da suna, bayan ta hantsi ɗin nan, walha. Eh, balantana ce kawai free ka samu lokaci kawai ka ce barka ta tsakar rana, kai tana fulfulinka kafin alfajir, kafin rana ce zawali, duk ya halarsa. Ko kuma in azhar baka da wani abu zaka ce to zaka je ka zauna masallaci kai tana fulfulinka. Wallahi ƙarfin da zaka ji ba zai ba. Duk wanda ke da fama da kasala a cikin nan, ka bincika, baya kiyamul laili ne. Ku bincika ku gani, kaga mutum yana laƙaƙankaje ya ta shan taramol da mai sunan Panadol na Esara, Panadol, ya dan samu ya ta shan kofi da wani, baya kiyamul laili ne. Ku gani da ku gani, yau ka tashi ƙarfe 4 kai alwala, kai sallah gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe maka, kai addu'o'inka, gari waye ka je da ka ji ka. Gobe ka za ka ji ka fes, za ka ga kowane cin damuwa, amma kai za ka kana tarwala cikin farin ciki da sakakke zuciya za ka rayu. Ina fatan fahimta. Amma unfortunate shine galiban mukan je neman magani ne inda ba nan maganin yake ba. Ina fatan fahimta. In za mu ta shan wahala, a sa maka doka, kar ka ci naman sa, kar ka ci kwai, kar ka ci kitse, kar ka ci wane ne, sai dai ka ci fruit, sai dai ka ci wane wane ne, masara ma sai a ce wai sai ka nemo datsa irin ta daɗin nan wanda ba mata ko an ce ka nemo ɗin, ko ba haka ba ne ba? Allah ne samu dace. To Abubakar, Allah ƙara masa yadda, mutum ne mai ƙarfi sosai. Da haka wannan mahalli ya halasta ko ka kake sallah. Yana gabacin sunna da muka mutum mahajura yanzu shine liman yana sallah, in ya zo wajen addu'a ba ma addu'a. Annabi aka ce idan yana sallah ya zo wajen neman addu'a da alfarma, sai roƙa kanshi alfarma, ya ce Allah ka ba mu kaza, ya a cikin karatun sallah kenan. Domin a ayo za ga wani waje ne wajen roƙa ne, ina wajen addu'a ne, sai annabi ce Allah ka ba mu wannan abin da muka karanta. In neman tsari ne, sai Allah ya nemi tsari da wannan abin da aka karanta. To kaga wannan ban taɓa jin wani limami yana wannan karatun ba har ni ma. Ina fata an fahimci wannan abin. Kaga sunnul mahajura. To haka kana nafila, kana sallah a tsaye, zaka yi addu'a, ka ce ya Allah ka biya mun buƙata kaza da kaza. Annabi ya ce wajen ansa addu'a ne. Allah samu dace. Da haka ya halasta a yi addu'a a cikin sujuda ko da ba ayar Qur'ani za karanta ba, amma Hanafiyar suka ce in kai sallah ta ɓaci. Amma tun da gashi annabi yayi, ban san gangancin da wani zai ce wa sallah annabi ta ɓaci ba ko? Allah samu dace. Malai ke cewa min ha daga cikin fa'ida ta biyar, jawazu du'a'i bi ghairi alfazil qur'ani fi salah. Yin addu'a, ya halarci yin addu'a da lafazin da ba Qur'ani ba cikin sallah. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce wa hujjatun ala Abi Hanifa fi man idhalika. Wannan hadisi hujja ne akan Abu Hanifa da ya ce ba za a yi haka ba. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, jawazu la'anil kuffari wal munafiqina fi salah. Yana nuna halaccin tsinewa kafirai da munafikai a cikin sallah. Wa du'a'i alaihim, da ya masu addu'a, mummunan addu'a, bi inzalil azabi alladhi yud'ifu shawkatahum, wanda cewa Allah ya saukar masu da azaba wadda za ta raunata ƙarfin su, min alju'i wal amrad, na yunwa da cututtuka, wa nahawhi, da makamantansa. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa rahimahullahu ta'ala, wala khilafa fi jawazi la'an kafara, babu saɓani wajen halaccin tsinewa kafirai, wa du'a alaihim, da yi masu da addu'a a kansu. Waqtalafu fi jawazi du'a ala ahli ma'asi, inda suka yi saɓani shine wajen halaccin addu'a akan musulmai masu saɓan Allah. Fa ajazahu qaumun, wasu malaman sun ce halarsa musulmi ne suka ta suna saɓa Allah, ƙungiyar ƴan luwaɗi musulmai za mu yi musu mummunan addu'a, ƙungiyar ƴan maɗigo mata, ƙungiyar ƴan kaza da ƴan kaza wanda kasan suna saɓa Allah, ai masa addu'a ko ba za a masa ba? Sai malam ya ce Wasu mutanen sun halasta da haka, wa mana'ahu akharu, da wasu kuma suka ce ba za a yi ba. Wa qalu, suka ce yudu alahum bi tauba, sai dai a roƙi Allah, Allah ya anshi tubarsu, Allah ya sa su tuba, la alaihim, ba akan su ba dai. Wa qila, suka ce inna ma yud'a ala ahli intihaki fi hina fi'lihim dalika. A'a, za halasta in ji wasu kuma shine a lokacin da suke wannan saban, suke keta dokar Allah, ya lalace Allah ya tsina suwa da suke waje kaza da kaza. A ce za a yi fatin yan luwaɗi misali, za a yi fatin yan maɗigo, ga maza can sa da za su auri kansu, za su yi biki. Kun san akwai shekaran da sukan ga wani abin ƙarar ko a garin Nazariya, wai za su yi bikin ango, wani zai auri ne, eh, wai wani mijin wani ne. Wannan masifa, Ni ko a dabba kaga bunsuru na bin bunsuru dan wanshi, ko dabba ba ta wannan abin. To yanda ya ce, to sanda suke wannan shegantakar ya halasta a masu mene? A masu mummunan addu'a. Wa amma fi idbarihim, amma in ba cikin wannan halin suke ba, fa yudu alahum bitauba, ya ce za a musu addu'a da cewa Allah ya shi tubar su ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wa qala Waliyuddin al-Iraqi, malam Iraqi yake cewa amma du'a ala ahli ma'asi, addu'a ga masu saban Allah, wa la'anihim, da tsine masu, min gari ta'ayinin, ba tare da an ayyana wani ba, a ce mashaya giyan garin nan Allah kai kace kace da su, ka hana masu kuɗin siyan giya, ka kore su a wajen aiki. Ka ganzu baka kira sunan ba, amma ka ce mene? Mashaya giya. Masu hotel ɗin da suke gina giya hotel ta a garin nan suna ɓata ƴan musulmi, Allah ka kare tattalin arzikin su, Allah ka rusa gidajen misali. Ka gani ba baka ayyana sunan ba ko? Yace fala khilafa fi jawazi, babu saɓani a halcin yin haka. Sai dai in ya jawo shi ce to ana zagin mu, ko ba haka ba? Amma kai baka ma san shi ba sanda kai addu'a din. Sai ce li qaulihi, saboda annabi ya ce la'anallahu sariqa yasruqu bayda. Annabi ya ce Allah ya tsina ƙwarawa zai je saci, zai saci kwai ko ya saci wato munduwa ta zinari. La'anallahu man gayyara manar al. Kuma annabi a wata addu'a yana cewa Allah ka tsine wa mutumin da ya canza iyakar ƙasa. An sai fili ko gona da iyaka, sai ka zo ka ɗauka ka ƙara wa kanka, ko kuma ka rage wani ka ƙara wani, ko kai dillali ne ko kai mai wajen ne, duk irin wannan annabi ya ce Allah tsine masu. An fahimta ko? Wa nahwihi wa nahu zalika, da makamancin haka. Wa amma ma'a ta'ayini, to kun ga a nan annabi ba ayyana ba, ya ce Allah tsine ɓarawo, wani ɓarawo ba a faɗi suna ba. Allah tsine wanda ya canza iyakar ƙasa wane ba a faɗa ba, amma kuma Allah annabi ya tsine mashi. Da haka kenan na halasta mai kenan mu tsine wa masu saɓan Allah, ce ya Allah mutan da ke ɓata ƴan mutane da kaza kaza, Allah kai masu kaza, Allah ka tsine masu kaza. Barayin gwamnati da suka hana mu sakat a ƙasa, suka karya man tattalin arzikin ƙasa, Allah ka tsine masu ka ruguza su. Misali ya halasta kenan, amma ba ayyana ba. Amma za ka kira wane ba saboda an taɓa kai shi EFCC ya saci kuɗi, ka ce to Alhaji wane da aka kai shi EFCC, ya Allah su ka karya mu, Allah ka tsitsine mashi, a bisa wannan fatawa kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wa zalik wa sai ce wa amma ma'a ta'ayini fa waqa kathiran fil ahadisi. Yace amma duk da haka fa, hatta da ayyana wa ma fa hakan ya faru da yawa a cikin hadisan manzon Allah, ka kauli kamar yadda manzon Allah ke cewa Allahumma la taghfir li Muhallim bin Jassama, ya Allah kar ka gafartawa Muhallim dan Jassama. Wa li hadha qala an-Nawawi fil adhkar, hakan ne yasa Imam an-Nawawi faɗa cikin azkar cewa inna zawahir al-ahadis, zahirin hadisai, tadullu ala jawaz la'ani ahli al-ma'asi ma'a ta'in, suna nuna akan cewa ya halasta waɗanda suke sabo cikin musulmi ko da za a ayyana su, ya halasta a tsine masu din. In ji Nawawi kenan saboda wancan hadisi din. To amma abin da yake fa zama ahawat, ina fatan fahimta, musamman a modern abin da Najeriya da muke ci da duniya haka, ka dunkule ka faɗan ya fi zama maslaha. In ka dunkule shi din wannan ya shigo, sannan kuma kai ma ka tsira. Ran da Allah ya sa ya tuba, kaga ba zai ce to zo na maka gori ba, aha an gama tsine mana kuma ga mu alhamdulillah. Ina fata an fahimci wannan abin. Yawwa, sannan kuma ƴaƴan shi ba za su shiga mene ba, ba su ce malam wannan ta tsinewa ba mu ba. Eh, balantana kuma ya ce legal action, zai je kai ka ƙara wajen ƴan demokuraɗiyya. Su kuma ƴan demokuraɗiyya dama dokar su shine mene? Duk abin da yake na saɓon Allah su ƙarfafa shi, duk abin da yake na biya Allah su raunata shi. Shine tsarin su.
Duk abin da yake zai taimaki addini ko taimaki ɗabi'ar mutane ta gyaru, faɗa suke da shi. Ya kamata duk mutanen duniya su fahimci wannan abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Robert Mugabe ne suka same cewa wai suna so ya tabbatar da auren jinsi a ƙasar shi. Ya tabbatar da auren jinsi a ƙasar shi, ya masu kaca-kaca. Ya ce kun lalata mana arziki, kun kwashe mana ƙasa, kun kaza, kuma yanzu kuna so ku ce ɗan abin da ya rige mana mutunci ma kuna so ku yi abin nan? Ya ce to abin da za a kai George Bush zo in aure ka. In wanda wani ne lokacin na manta sunan shi, bari auri shugaban ƙasar America. Shi yana son zai aure. Ka san wani rikitaccen tsoho ne malam, mara tsoro. Ko da ke ya rasu ko? Eh? Ya rasu? Robert Mugabe ya rasu, wani tsayayyen tsoho ne malam, ba dai musulmi ba ne, amma maganganu zaga suna kan hanya, musamman abin da ya shafi Afirka, abin da ya shafi abin nan da kaza. Shine koro turawa suka zo suka mamaye mana Najeriya, suke rura mana wannan fitinar. Ko ba daga ce koro su ba? Ya ce duk gonakin da suka ce sun mamaye na ƙasar fa, kun ga a Najeriya ba da gaske ba? Haka za a wai yanzu 'yan China sun fara sayan filaye a Najeriya da gonaki, sai ka je waje ka ce hekta kaza wata 'yan China sun siya. Allah kyauta ma, Allah raba mu da shugabanni marasa tunani. Muna ganin abin da ya faru a abin nan Robert Mugabe, na sunan ƙasar shi ne ma? Eh, Zimbabwe ko? Muna ganin abin da ya faru ba Zimbabwe suna ciyar da mutane a lokacin wasu shekaru fa 80s ɗin nan fa, ba 80s nake son ce ba, 1900 lokacin da suna ciyar da, sai da aka koma su sai zama bayi gaba ɗaya suna aiki ga turawa ne kawai. Turawa duk wata ƙasa mai albarka turawa sun mallake ta. Mu muna nan muna cewa su zo nan muna ta sai masu da ƙasar mu. In aka waye gari wata ran za a waye gari ka sai ma cewa gonaki masu lafiya inda za a iya noma, to za ka samu na ɗan China ne ko kuma na ɗan America ko ɗan Germany ko Canada suke da gonakin. Mu sai dai zama 'yan ƙwadugo. Ina ga muku wannan magana ba fata nake ba, amma in tsawon gari Allah ya wani tsawon zai ga wannan abubuwan a gaba mu, sai dai Allah ke, amma ba na fatan wannan prediction ya zama gaskiya. Amma wallahi take taken kenan kuna nan ga arzikinmu na gwalagwalai ba ma iya cin arzikinsu. Kai yanzu ka je ka ce za ka yi mining, ka shiga uku. Ka ce za ka registration a ce kaza, sai ka je waje kaza, sai ka je kaza, sai ka je kaza, ka zo ka fara a turo maka masu fulani masu sata, mutane su sace ka. Ko ba haka ake ba? Amma su 'yan China da 'yan Italy da suke mining a Najeriya, wa aka taɓa ɗaukewa? Ko sun taɓa denawa? Kuna fahimta wannan abin 'yan uwana kuwa? Ka je dajin Zamfara yanzu ka gani, ka je dajin Birnin Gwari, ka je duk dazukan nan da ake, za ka iya samun turawa suna can suna ta ɗiban kaya, su har da komai da generator komai, amma su ba wanda ya sace su. Amma kai da za ka je ka ɗan fara haƙa ko mun registration da kai, za a zo a kwashe ka a gaba da kai. Kaga sun fi ka ‘yanci a ƙasar ka kenan. Ina fata mun fahimci wannan abun. To wannan dai daga cikin mutuwar ƙwaƙwalwa irin shugabannin da muke zaɓa muke sa su a matsayin shugabanninmu. Muna neman sakarkarin shugabanni mu ce su ne za su jagorance mu. Duk wanda ya zo da kuɗi kawai sai mu ce shi ne kawai, shi ne ɗan malikin mutane, shi ya fi kowa iyawa ya je shiga. Ba ma iya tantance waye zai iya zama mana abin nan. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To jama'a ina fata mun fahimta. Don haka tsinewa ɗaiɗaikun su kafin masu laifi ma ya halarsa, amma dai maganar cewa in ma wani ya ayyana ɗin to bai zama ya yi laifi ba. Qala ce qad yuqalu hadha min khawasi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ce to ai da annabi ya bayyana suna a nan yana ga cikin khususiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu saboda annabi yana cewa Allahumma inni takhassu indaka ahadan, ya Allah na ɗauki alƙawari a wajenka, ayyuma muslimin sababtu, duk musulmin da na zaga, aw la'antu ko na tsine masa, wa laysa la bi ahlin, kuma shi bai cancanta haka din ba, faj'alha lahu salatan, kai zama Allah ka mai da zagi na zama addu'a gare shi. Alhadisi zuwa ƙarshen. Sai aka ce to tunda annabi ya haka tsakanin shi da Allah, shi yasa ke kiran sunan ɗaiɗaiku kuma yana tsine masa din. Malam cewa hadha laysa li ghairihi, wannan kuma ba wanda ya samu wannan falala. Fali hadha kana al manqulu annahu la yajuzu li al asi muayyan. Da haka zama abin da aka rawaito shine baya halarta tsino mai laifi shi a ayyana shi. Wa amma la'an kafir muayyan, amma tsino kafiri ka ayyana shi, fala shakka annahu kana sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu.
Ba shakka annabi ya kasance yana yin haka din. Da haka musulmi ba su laifi lokacin George Bush da ya fada Iraki. Allahumma Allahumma la'an George Bush wa Tony Blair. Ka sa an gani wani abu lokacin ko? Allahumma la'an George Bush wa Tony Blair. Manyan kafaran duniya a lokacin kenan, yayi daidai, ba laifi ba ne. A yanzu ma muna da wani arne kamar da aka yi lokacin zaman Lakwat. To yanzu ma halatta a ce irin su zaman Lakwat, Allah ka tsine musu a lokacin da suka yi wannan abubuwa din, da bala'a dai ɗauke gora da tsasan tsita ka faɗuwa ne sunan wannan katafa da suka yi wannan ɓanna a lokacin. Yau na fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Walakin hallana an ta'ada zalika fa ma'a fa mana ama minhu Abu Hamid Ghazali illa an yuqaidu zalika bi an yamuta ala kufrihi, intaha. Wannan shine ƙarshen malam Waliyuddin Ad-Dihlawi. To a dunkule wannan shine dai magana da malam ya faɗa. Magana gaskiya a dunkule shine tsinewa wasu a cikin sallah akwai kafare zalla, wannan an ittifaqi akan mene ya halarsa in dalili ya kama a tsine masu in general ko kuma mene tare da kamo suna. Ina fatan fahimta. A Allah kafaran ƙasa kaza ko je kaza ka tsine musu, wane da wane ka tsine shi, ya halarsa. Ina fatan fahimta. To amma musulmi wanda yake ai kaga ba za ka tsine musulmi wa Allah da'a ba. To amma wanda suke saba Allah musulmai ya halarsa a tsine masu? Kun gane? Muna tabga misali ma ne ƴan luwaɗi ƙungiyarsu, ƴan lesbians maɗugo kenan. To kuma azzaliman ƴan siyasa fa, azzaliman shugaban da ke zalunta mutane, ƴan fati kaza da dukkansu in sun haɗu ai a dunkule ka ce duk ƴan siyasa da ke zalunta mu, ya Allah kai masu kaza, ya halasta a dunkule. Ina fatan fahimci wannan abun. Malamai ba su da saɓani akan wannan abun. To amma inda ake da saɓani shine wajen ayyana mene ya halasta ka kira sunan wani musulmi ya saban Allah ka ayyana ka tsine masa. Malamai suka ce a'a, a dunkulensu ya halasta, amma shi kaɗai ka ayyana shi ba daidai ba ne. Sai aka ce to ai ga annabi ya tsine wanda sunan shi ya kira shi kuma. Sai aka ce a wannan khususiya ce ta manzon Allah saboda wacce addu'ar da ya faɗa cewa Allah duk wanda na tsine masa ko na zage shi, Allah ka mai da abin zama alkhairi a gare shi in bai canci wannan tsinuwar ba. Da haka Allah abin da ya fi cancanta shine kafare a tsine masa in ya kama, ina fatan fahimta, a dunkulensu, ko kuma in ta kama a kira suna a tsine masa, a kira suna a tsine masu. Masu saɓan Allah in ta kama a tsine masu saboda a tsoratar da mutane wannan saɓan. Ya Allah duk wayanda ke bata ayan musulmi Allah ka tsine masu ka hana zama lafiya wani, saboda haka sai daina. Musulmi wanda ke mai saɓan Allah to ba daidai ba ne a kira sunan shi a lasfika ko ina ne a tsitsine masa akan haka din. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. To malam yake cewa daga ciki to akan wannan wajen tsinewa kafarai, kun ga nake son nuna mana wani darasi da ke rayuwa ƴan uwa musulmi. Muna ganin da kafarai suka zama mana abu mamaki a Najeriya, a duniya. Yanzu ga rikici ya barke tsakanin Ukraine da ina da Rasha. Yaƙi ya barke kwana 6 kenan ko 5? A bai kai 7 ba. Yau kwana 6 ko? Da barke na week. To an Nigeria ya ce kwana 7 da fara wannan rikici din. Ina fatan fahimta. Amma ku duba yadda aka yi malam jama'a, wayannan mutane suka iya. Je muna karatu da ajin Jabir muke wannan magana cewa annabi ke cewa wal muslimu al muslimu abin ina ake cewa musulmai yas'a bi zimmatim adnahum, na ƙasa da su yana iya yawo da alfarman musulmai gaba ɗaya. Wato sai annabi ce wahum yadun ala man siwahum, musulmi gaba ɗayansu hannu ɗaya ne akan wanda duk ba su ba. Muka ba da bayan cewa to kaga abin da annabi ya kalla, musulmi ya kalla kuma ya adiresin musulunci da musulmai ne, bai magana kabila kaza da gari kaza da ƙasa kaza ba. Amma ku duba da kafaran duniya suka kacaccala musulmai. Musulmin Najeriya yana jin shi daban ne da musulmin ina. Kai a Najeriya ma ka aje waje, da na so buga da ƙasa waje ne ma. Musulmin da ke Najeriya yanda ke arewa, Bahaushe yana ganin shi musulmi, idan ya ga wani musulmi wanda ba nashi kabila ba, yana ganin wannan musulmi ne amma wani kabila, ko ba haka ba? Bai rabe shi kuma yana ganin a'a shi bai rabe ne. Da haka ma zaka samu akwai ƙungiyar Yarabawa mazauna Zaria, Ƙungiyar ba kuma a ƙungiyar Yarbawan sai ka samu da musulman da kiristanci sun haɗa waje guda ɗaya. Ba alwala wal bara a wannan lokaci ɗin. Sai ka samu mazauna ina Kano, mazauna ina ƙungiyar Nufawa, mazauna Zaria, ƙungiyar kaza waje kaza. Idan ka je can kudu kuma sai ka samu ƙungiyar Hausawa mazauna Ibadan. Kaga da aka kacalcala mu gaba ɗaya. Ƙungiyar Hausawa mazauna Fatakwal, da madadin musulmi gaba ɗaya sunansu musulmi, abu ɗaya ne. Duk inda musulmi ke shine ɗan uwanka. In ka je ka da musulmi ba ka tafe, kaga shine dai ake ganin mummunan abu a shi ko? To shi wannan musulmi ba ka tafe ɗan uwanka shine ɗan uwanka. In ga wani bahaushe wanda yake ba musulmi ba, to wannan bakatafan shine ɗan uwanka, ba wancan bahaushen ba. Abinda Allah ya haɗa mu kenan. Idan ga wani bayarabe musulmi, an fahimta? Kai kuma ga kai bayarabe ne, ga bayarabe musulmi, ga bahaushe musulmi, ga bayarabe ba musulmi ba, to wancan ba ɗan uwanka ba ne, wannan musulmin shine ɗan uwanka. Ina fata an fahimci wannan abin. Kun gane misalin? Idan ka bar ƙasar, in ka je Niger, in ka samu buzu ko kuma ba adale ko wane ne, gashi nan musulmi, to ɗan uwanka ne. Bahaushen da ke can in ba musulmi ba ne, ba ɗan uwanka ba ne. Ka fi son wannan musulmin da wancan ɗan uwanka ɗin. Ina fata kun fahimta. To haka 'yan Afirka, ka je Turai, musulmin da yake bature ɗan uwanka ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. So wannan 'yan uwantaka ita ce manzon Allah ya haɗa, ita ce Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, musulmai 'yan uwan juna ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. To da a ce za mu iya zama wannan shine wahum yadun ala man siwahum. Malam Salih Uthaymin yake cewa yana wa Larabawa faɗa da gargaɗi da suke cewa da'awa alƙaumiyya al'arabiyya, sace ƙungiyar haɗaɗɗen ƙungiyar Larabawa. Kuna ji? Haɗaɗɗe mene? Ƙungiyar Larabawa. Larabawa shikenan, in abu ya taso sai a ce to za a yi taron Larabawa. A wannan taron kuma Jack and Harry da musulmin Balarabe da Kiristan Balarabe duka za a haɗu. Abinda ake so a kare mene? Ƙaumiyya na hannun Arab, bari mu kare Larabawa da Larabci. Ina fatan fahimta. Yace wannan abun maguzanci ne, ba musulunci ba ne. Ina fatan fahimci wannan. Maguzanci ne, ce ba musulunci ba ne wannan abun. Yace kuma wannan abun shi ya karya mu Larabawa din. Yace asaran musulmi miliyan nawa muka yi wanda ba Larabawa ba ne su? Yanzu munan duk ba Larabawa ne. Kaga kenan abin da ya shafi Saudiya da Misira ina ne, sai mu ce su ne Larabawa, ba Roma, Allah sarki, mu janye hannu. While da an addressing abin da musulunci ne fato da mu ake ci gaba ɗaya. Kuna ganewa? Da mu ake ci gaba ɗaya da an ce musulunci ne gaba ɗaya. Shine ce an yi asarar billions na mutane musulmai waɗanda an addressing issue ɗin da cewa musulunci da musulmai ne. Amma cewa Larabawa sai zama sai 'yan tsirarin adadin wannan ƙasashen na Larabawa suke cikin wannan abun. Da haka sauran musulmin duniya suna kallon ba su shafa ba. Su ma Larabawa in wani abu ya shafi mutanen ƙasar Brunei ko kuma Philippines ko ina ne, sai ga wancan ake ce. To wannan masifa ce wadda ya kamata malaman duniya su gyara wajen saita tunanin musulmi cewa a musulmi fa duk inda suke wahum yadun ala man siwahum, abu ɗaya ne su musulmi. Kuma kana ƙaunar mutum ne kana ƙinsa saboda wannan addinin musulunci. Za ka ta'amal imani mene? Man ahabba fillahi wa abghada fillahi wa radiya fillahi. Duk wanda ya dandana imani, wanda ya zama son shi da fushin shi da don Allah yake kawai. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abun. Yau da za mu yi wannan abun, babu shakka mun fi ƙarfin duniya. Yau musulmi a duniya muna da wajen mutum biliyan, muna mutum sama da biliyan 1.5 aka ce a masu lissafi, saboda biliyan 1, 1.8 biliyan ma ake cewa musulmi, haka ne ko? 1.8 biliyan ake cewa na musulmi. Yau a ce mun ina za to ya za wace ƙasa ce yakan 1.8 biliyan a duniya? Ina fata an fahimci wannan abun. To amma kun ga ƴan uwa musulmi, lura da wani abun da wannan Vladimir Putin ba kafa bature ne shi ma ɗan Rasha. Kuna lura da ya tashi ya faɗa wannan ƙasa ta Ukraine, wani ɓangare ne na Soviet shi ma Ukraine ɗin, da ya faɗa ƙasar da yaƙi, su kafaran ruba suna kallon zumuncin da ke tsakaninsu. Na ji wani taro da aka yi tsakanin Su ƙasashen NATO ɗin da su ne suna cewa yaƙin nan fa a bi shi a hankali, saboda muna ƙaunar zaman lafiyan junanmu. In aka ce za a sa ƙarfi da kaza da kaza, zai iya zama ya destabilizing ɗin zaman lafiya waje kaza. A je a zauna a yi sulhu. Ina jin jiya, in ba ku manta ba, har an je an yi zaman sulhu da ɓangaren Ukraine da ɓangaren Rasha, duk da an tashi baram-baram. Amma ku duba suke maintaining ɗin matsalolinsu, suna ganin su yanzu Europe abu ɗaya ne, ba za su yadda yaƙi ya ɗaiɗaita su ba. Jama'a, kuna fatan wani abu? Mu musulmi ne aka ce mu zama abu ɗaya, ba za mu yadda yaƙi ya ɗaiɗaita mu ba, amma su jibe su, su ne suka abin nan, su sun mana wayo, sun rarraba mu, Niger daban, Najeriya daban, kaza daban, su kuma can sun haɗe. Da suka raba Bulgaria, wacece, German, Portugal, da sai suka wata ƙungiya, to kuma abu ɗaya suka haɗe, ita ce NATO. Kaga wayo aka kenan, sunan ƙasashen da ba, amma ga wata ƙungiya duk ta haɗe mu gaba ɗaya. Shine a cikinta akwai muhalafa, in an kawo hari za mu taru mu ƙare, in ana yin wa ƙasa kaza za mu kai mata taimako, in kaza fa, duk abin da ake na ƴan uwantaka sun haɗa wannan wajen. Amma ku duba masifar da ta faru da mu musulmi. Muna ji muna gani a ƙasar musulmi fa, ƙasar Saudiya ta ba da filayen jiragenta. Ku duba Vladimir Putin, da ƙarfin tsiya ya faɗa ƙasar ina? Ukraine. Amma har yau ba a ce ɗan ta'adda ba ne. Ko ba haka ba? Har yau wanda ya ce mai ɗan ta'adda. Eh? Sannan har yau ba a gayyato sojoji daga ƙasashe da ko a zo a yaƙe shi ba. Shi fa ya je ya ƙwace ƙasa ne, ya ƙwace state kaza. Kafin nan ma akwai wani da joje ne da ya ƙwace da yana ta ƙwace. Amma har yau shi ba ɗan ta'adda ba ne, kuma ana lallashin shi ne abin nan. Amma Saddam Hussein, kuro abin da ya faru shine ƙasar Kuwait ce ta mai kutse a wani ɓangare yake da awana shi ne. Ya je ya ƙwace iyakar yankin. Me ya faru za ku tuna? A take sai aka ce wannan ta'addanci ne. An yi ƙwacen ƙasa, jama'a a kawo gudunmawa. Wai tsakanin da Allah, wai Amerika za ta yaƙi Iraki sai ta nemi gudunmawa? Amma nan da Amerika ta jagoranta, ta je ta kira Germany, Faransa, Ingila, duk ƙasashe, wajen ƙasashe nawa, har da Niger ma sun mai gudunmawa sojojin su, za ku tuna. Eh, har da Niger sun kai gudunmawa a wancan lokacin. Eh, a ina aka zuba sojojin? Saudiya ta ba da waje da kuɗinta a yaƙi wane? A yaƙi ƙasar musulmai ƴar uwarta. Ba haka aka yi ba? Wasu ba sun manta da tarihin ko wasu ba su ma sani ba. Sai ga kamar ina faɗin ko ina kuskure ne ka abin ban sani ba. Saudiya ce ta ba da mene sojojin, ta ba da wuri da nata sojojin da kuɗinta, ta sponsor ɗinsu, aka zo aka jibge sojoji, aka ringa zuwa ana lugudan wuta a ina? A cikin ƙasar musulmai, ƙasar Iraki. Ƙasa mai cikakken tarihi na addinin musulunci. Sai na Ali ɗan Abi Talib nan yayi gwamnatin musuluncinsa. Alawiyuna, Abbasiyuna, duk a nan suke gwamnatocinsu. Ahmad bin Hanbali, Yahya bin Ma'in, duka wayannan malaman kake ji duk nan suka zauna. Duk wani malami wannan musulmi sai da ka je ƙasar Bagadaza nan, duk aka je aka rusa duk wannan wajen tarihin littafan nan, duk aka kakkashe abubuwa, aka lalata abubuwa. Daga ina kuma? Ƙasar musulmi. Misira ta ba da gudunmawa, kowa shiru, duk aka haɗa kai aka je aka karya ƙasar, aka kamo Saddam Hussein, aka rataye shi ranar sallah, muna ji muna gani. Yana la ilaha illallah, amma ba su kalli wannan abun ba. Ina fatan fahimta, in kan musulmi zai waye kai ya waye. Mai Saddam Hussein yi, sai ku ana gani Saddam Hussein ya ƙwace inda aka kwata na shi ne. To tunda mu musulmai yadda alaman siwana, ai sai a bar mu warware matsalar. Da aka zo aka ce Amerika ta baki, sai Saudiya ta ce a'a, Amerika baiwa Allah, je ki can ki zauna a ƙasar, wannan matsalar mu ce ta cikin gida. Kai Saddam Hussein, zo mu zauna, a je a haɗa a zauna. Eh, wannan ƙasar tana mu rashin kunya, sai a ce to haɗa da ita ma da Kuwait ɗin da duk ta zama Iraki, shikenan. Sai mene kuma? Ko ba zai a shawo kan matsalar ba? Amma Amerika sai Saudiya ta ba da waje, aka zo aka yaƙi wannan abun, aka ce ɗan ta'adda ne, sai da aka yi kace-kace ƙasar. Gashi nan kuna ganin hayo bata murmure ba. Ɗaya kenan, muna ji muna gani. Gaddafi a nan wajen ba abin me Me wanda ya sa a zo America ta yi gayya, har da gayya fa shi ma Gaddafi ba, da Faransa da ina da aka zo aka yaƙi Gaddafi, me yi? Saboda ya ce ba zai ƙawance da su ba, ba zai kai dukiyar shi wajensu ba, zai inganta ilimin ƙasarsa, ya harkar ilimi, harkar lafiya, komai yana ƙwarin ingantawa da ƙwarin haɗe Afirka ta zama ƙasa guda ɗaya. Suka zo ka ruga a ƙasa suka kashe shi, aka ce ɗan ta'adda ne, aka sa yara suka kashe shi, ƴaƴan shi aka kama su aka wulaƙanta, aka yi ta musu shari'a ta wulaƙanci. Amma ga Bulan Putin can yana can yana ta yaƙa wata ƙasa, yana kashewa, yana shirin, amma har yau shi bai zama ɗan ta'adda ba, har yau ba zai mai laifi ba. Me ya faru Afghanistan? Haka kurin America ta shirya wasu jirage ba suka je suka rusa mata wurare guda biyu, da Pentagon da WTC, World Trade Center nan wajen bena nan guda biyu. Kawai aka shirya wani abu aka je aka rusa. Saddam Usama ya ce ba mu da hannu da abun, amma ba mu ji haushi ba. America ta ce Usama ne Afghanistan ne, ke kuma Afghanistan ki ba mu Usama mu kashe. Ta san ba za su bayar ba. Malaman musulunci mu ce suka zauna a ƙasar Afghanistan suka tattauna cewa to ya Amerika ta ce mu ba da ku a yaƙe mu. Malamai suka ce to ai an ce ba musulmi akul muslim la yuslimuhu, bai ba da musulmi dan uwansa, wala yakhdhuluhu, kuma babu tabbaci akan wani abun. Suka ce sai dai ai yaƙi. Haka aka je aka ƙara wannan taron dangin a ina aka rusa duk wa'annan ƙasashen musulmi ne. Akwai wata ƙasar kafirai da aka taɓa irin wannan abu? Ina fatan fahimta. Ya za a yi musulmi kansu ba zai waye kan irin wannan matsalolin ba? Kullum sai dai su su cutar da mu, su rusa ƙasashenmu, kuma gobe ma da za a samu wata ƙasar ta yi wani abun haka za su sake za ce 'yan ta'adda ne, a zo a yi wannan, a zo a ce ƙasa kaza 'yan ta'adda ne, musulmi ke ce 'yan ta'adda ne, a shiga da yaƙa. Kuma har yau kan bai waye ba. Da kamata ya mace wannan ya zama mana darasi. In ana yaudarar wasu musulmin a cikinmu, ya kamata ce kansu ya waye yanzu. Ina fatan fahimta cewa waɗannan mutanen wallahi kamar da Allah ce humul adu fattakhidhuhum aduwa, wallahi maƙiyan Allah ne, maƙiyan addini, maƙiyan musulmai ne, kuma Allah ce mu ɗauke su a matsayin maƙiya. Wallahi ƙarya ne. Duk wani NGOs za su kawo muku wani tallafi, za a kawo a ce magani, borehole, wane ne, duk ƙarya ne. Ba za su ba ku wani ba sai sun ƙwace muku abin da ya fi shi yawa da albarka, sai da wata cuta a cikin wani lamari din. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka mu gane wannan kafirai da suka ta samu a gaba daga ci shine ya halarsa mu rangada masu kunuti. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma kafin nan, kamar da ke cewa darasin da ya kamata mu ɗauka a wannan yaƙi shine kan mu yawaye game da waɗannan mutanen. Magana su bakin su ɗaya ne, kuma suna solving ɗin matsalar su. Mu kuma in ya faru ko da kuskure ne, za su zo su yaƙe mu, su ruguza mu, su ruguza mana ƙasashen mu. Ya kamata mu kan mu yawaye a wannan abu. Abu na gaba da ya kamata mu ɗauka darasi shine Vladimir Putin, ka kaddara ma suna so su yaƙe shi, zai yaƙu? Abin tambaya kenan. A kaddara ana so a yaƙe shi, zai ma yaƙun ne tukuna? Wannan duk makaman da kake gani kaman duk firamare abubuwa ne yake fitar da su kawai. Wannan tankokin yaƙi da wannan ƴan missile ke jefa shine kaman kai ne kana da makaman yaƙi, ga tsitaka, ga barandami, ga wane ne, sai ka ɗauki wata tsumagiya ka ringa kai duka da ita. Wancan ka aje su ne ba makaman yaƙi. Haka to bai ma kauce bulala ba kawai ke abin nan. Saboda ka ya tattali nukiliya waɗanda ya fi ƙarfin na ƙasar Amerika ɗin. Adadin nukiliya da ke da shi mallaka ya fi ƙarfin adadin nata ɗin. Jiragen yaƙi, duk jirgin yaƙin da Amerika ta yi, shi ma sai irin shi. Shi ma in yi su ma su haka. Da haka in aka taɓa shi, me zai faru? To za a ga jiki zai gaya, za a gaya jiki kuwa. Don kuma ka manta tsakanin shi da Amerika minti nawa ne? Minti 30 ne kawai. Just 30 minutes an kai. To ka kuwa missile kafin ka kakkaɓo shi cikin minti 30, ai riga ya sauka kawai. Ina ba ta fahimci wannan abu. So yana da wannan ƙarfin da ana ganin cewa ba zai taɓu ba. Kuma an taɓa shi ɗin, yadda ke kamar mahaukacin nan, wallahi sakin kayan shi zai ba ganin ko fara abe da shi. Ka ma taɓa ganye dariya? Ina ba ta fahimta. Tsohon ɗan leƙen asirin ƙasa ne, tsohon ƙwararren soja ne, haka suke sa shugabanninsu, ba sa sa wawaye, ba sa sa wawan shugaba, sai sun duba sun tace. Ina fatan fahimta.
To abin da ke so mu ɗauka darasi a nan wajen shine cewa mu musulmi, wannan kasala da ta same mu na koma baya, ya kamata mu faɗaka. Idan muka farga, akwai abin da ba zai wa mana ba, amma in muka koma ran muka cokan ta dogara akan waɗannan mutane, ya ba za su yadda suke so da mu ba kuwa. Allah sa kun gane. Shine idan da a ce mu muna ƙera wannan nukiliya din, muna ƙera kaza, muna kaza, muna kaza, dole mu zauna lafiya. Na fatan fahimta. Mutum ne kuna faɗa, sai ya same ka a kwance, sai ya naɗa hannuwa? A ba sai ya naɗa hannu ba ko? Kawai sai ya tsalle da kawai kama cacakaka. To amma da ya zo sai ta da kai, ai kai tuni ma hannun naka an ɗaike. Kawai ka shirya ne dan ban. Wataƙila sai ta ƙare a mene? Cacan baki. To mutane sun same mu ba mu da kamai, ba abin da muke tsina kanmu ne a ƙasashenmu. Ga mu da arziki, ai ko wannan satin nan sai da shi Putin ya zagi 'yan Afirka. Cewa ba sa kamai, gashi nan ga arziki Allah ba mu din. To me yasa mu ƙasashen musulmi ba za mu gyara harkar mu ta tsaro da saura mu fidda lalaci da kasala, mu zama masu focusing a rayuwa ta yadda za mu iya kare kanmu daga abubuwan da muke yake tunkarar mu ba? Ina fatan fahimta. Darasi da kamata mu ɗauka kenan. Oh, idan ka shirya kai ƙarfi shikenan ba za ka taɓa yi, to shikenan sai mu shirya mu mai ƙarfi. Amma laita shi'iri, ji mai waƙa ko ya ce ya laita shi'iri. Su irin wannan maganin wa za a ga ɗauka ba ni da irin ka ba ne. Shugaban da musulmi su ne ya kamata su ɗauki mataki akai. Oh, to shikenan, bari mu ware ƴaƴanmu su je waje kaza su yi karatu kaza, su je waje kaza su yi karatu kaza, a fara ƙera masana'antotu kaza kaza, mun ga ƙera mota ta mutuma suna marsandi, mu sai mu tamu wadda ba marsandi wadda tafi marsandi, komai sai mu yi a ƙasashenmu. Mu tada Ajaokuta, mu tada kaza, mu tada kaza da kaza, ɓangaren inda musulmi muke kuma musulmi ga namu aikin ƙungiyar Izala ta nata a tarayi da wani abu, to shine sai mu zauna lafiya. Amma wallahi in ba haka ba, to muna fama da matsala, wulakanci za mu yi ta gani, za mu yi ta jin haushi, muna zagi, muna tsinuwa, kuma ba abin da addu'a za ta ji tan ba mu yi wani abu ba. Su ko sabon manzo Allah ko daga suna tsinuwa tana zuwa, suna da ƙoƙarin yin abin da ya kamata. Allah sa mu dace. To wannan shine mas'alar da muka karanta. A fa'ida kenan daga cikin fa'ida ta gaba shine halaccin tsirewa kafirai da kuma abin nan. To in ya halarta a tsire masu, babu aula a yi masu tattali. Kuma an dama mu Allah ya ga mana wa'idu lahum mas'atun min quwwa. Allah ya ce mi masu tattali gwargwado abin da Allah ya sauƙaƙe mana na ƙarfi. Sai Allah ya ce mene? Turhibuna bihi aduwwallahi aduwakum, wanda kun ga razana abokan gabanku, abokan gaban Allah madaukakin sarki. Wa akharina min duni la ta'lamunahum la ya'lamuhum. Wasu ma suna can munafikai na ɓoye ba ku san su ba, amma su ku a shari'a tsaye sai su tsorata ba su faɗo maku ba. Duk wannan instruction din mu musulmi Allah ya ba wani abuwa din, amma ke shiga manan shirb kawai kake ji. Allah kyauta. To wannan fa'ida ta takwas shine malai ce min hasibabul jar bil qunuti lil imami, ya halarsa liman ya bayyana qunuti. Wa fi riwayat Bukhari ya jaharu bidhalika, cewa Bukhari annabi yana bayyana da wannan qunuti din ne, shi zake faɗa. Wali Abi Dawuda min hadis bin Abbas fi qunuti fi salawat al khams yu'minu man khalfahu. Abu da rawaito shi kuma a cewa sanda annabi ke wannan qunuti din, wanda ke bayansa kuma suna cewa amin, yana cewa Allahumma anjil Walid bin Walid amin, wa Ayyash bin Rabi'a amin, wa Salamata ya ce amin, Allahumma shidu adaka Allah, suna cewa amin. Ina fatan fahimta. Don haka don Allah muna cewa duk wanda zai kunuti, bar ku ji wata magana kuma mu dawo kan fiqihu, bayan can an koma laban duniya ko, to mu tsaya kan fiqihu. Shine duk wanda zai kunuti zan ya iya kunutin. Amma dan muna jin karambani wanda za su zo suna kunuti ba su iya shi ba. Kai kana kunutin nazila, sai ka ji mutum kuma ya koma na ce Allahumma Allahumma arzuquna, Allahumma arzuquna waladan salihan wa zawjatan salihatin wa to wannan shine nazila? Ina fata an fahimci wannan abu. Ko kuma ya ce Allahumma dammir kilfara wal munafiqina wa zalzil arada ta aqdamihim waqtuhum badada wa innaka arhamur rahimina. Ba ku gane wannan fiqhin ba ko? Ya ce Allah ka kashe su ka sa masa bala'i, kuma ya ce innaka arhamur rahimina. To ai akwai ba balance equation din. Ina fata ba balance na matsalar. To amma saboda babu ilmi na ilimi da sai mutum wannan abun. Kama da kace Allahumma zilzil arata ta aqrabi, sai kace innaka antal qawiyul azizul muqtadir. Ina fatan fahimta.
Sai ka cike da wannan sunayen. Amma sai ka ji ana kuma ba kira ake yi ba. Ba kira ake yi ba. Ko don kun ji su ne suna yi, ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Sannan ba kun ga da take ko ba tsawaita ake ba, awa ɗaya ana yi. A ce ana ta kunuti awa ɗaya, wannan ya saba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa idan har kana son zaka yi kunutin baka iya, babu laifi ka je a rubuta maka. Me kake so kai addu'a, kana son kaza, sai to malam sai rubuta maka. Karanta sai ka haddace, sai ka jin karanta mutane. Ko addu'a zaka yi ta dare, ya halarsa ka je ka zauna ka tsara cewa to me zaka roki Allah cikin dare kaza, ina roƙon, ina son roƙe kaza, ka lissafa, ka lissafa, to wane irin kirari zawan Allah da jinjina a wajen addu'ar tawa, sai ka duba, eh to barin jinjina Allah wajen godiya gare shi da tuba da sallamawa da wannan shine kaɗai iya ya saba dama yana mana kaza da kaza kaza, sai ka rubuta. Babu laifi ka rubuta, ka zo ka roƙi Allah da shi din haka nan. Jama'a, na fatan fahimci wani abu. Allah samu dace. Wannan shine mun ji cewa idan liman yana faɗa ya halasta, ko kuma sunna shine ya ce mutane ke ba kuma za su ga faɗin amin amin. Insha Allah ta'ala za mu ja burki anan, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi al-mas'alatu rabi'a fi ikhtilafi al-ilmi fi qunuti fi salawati, saban da malamai suka kan qunuti. Kun san a mazhabin Malikiya za ga duk asuba sai an yi mene? Yanzu ne dai abun ya mutu, amma da duk asuba sai kai qunuti, kuma aka ce sunna ce mai ƙarfi. Ina fatan fahimta. To wannan mas'ala ta daga cikin masail khilaf, al-masail khilafiya, mas'ala da aka yi saɓani tun daga magabata, tun daga salaf, ana da saɓani wajen sabo, suna yi, wasu ba sa yi. To me raji shine zamu ji bayanin insha Allah ta'ala in Allah kai mu gobe. A wurin mu faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifukan da kurakuran mu Allah ka yafi mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'al الوارث منا ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.